Ina ƙoƙari a sa mu, a taimaka mu, a sa mu hannu ga wanga al'amari da Allah ya kaddare mu da shi. Muna ƙoƙari don Allah ku sa mu hannu, Allah ya sa mu hannu, saboda mu sun riga sun mamu walakanci, sun mamu kashin gilla ga mai gida. Ya hita lahiya lau, daga sai na dawo ya tahi, shi kenan, ba mu koma gani ne ba.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna garin Yandoto a gidan iyalan marigayi Alhaji Lawali Magaji Yandoto ko, wanda ake tuhumar cewa wasu sun yi mashi kisan gilla, wanda abin yana gaban hukuma. To, a halin yanzu muna tare da ƙungiyoyi guda biyu. Muna tare da ƙungiyar Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke Zamfara State, garin Gusau. Haka kuma muna tare da ƙungiyar Organization for the Concern of Less Privileged and Displaced Citizens Zamfara State, wanda suka zo ziyarar jajantawa tare da ta'aziyya da kuma bincike akan yadda abubuwan suka gudana, domin ci gaba da yadda hukuma take yi, ko in ce taimaka ma hukumomi na jami'an tsaro da suke bincike da gwamnati akan tabbatar da adalci akan shi wannan mamaci. Da farko muna tare da cikin iyalan shi, wadda yanzu za ta gabatar da sunanta ga masu kallo. Za ki gabatar da cikakken sunanki da matsayinki.
Salamu alaikum. Ni ce Lawali Yandoton Daji, uwar gida ne ce.
Hajiya Kulu Lawali Yandoton Daji ko? Ke ce uwar gida?
Ya uwar gida ne.
To, da farko ga wannan tawaga ta zo wurinki domin jajanta muku da ke da iyalanki gabaki ɗaya da abokan zamanki da sauran 'yan uwan shi, domin ganin wannan abin alhini da ya faru da ku.
Ina ƙoƙarin na gode, Allah saka da alheri, Allah saka muku da alheri, Allah tabbatar mana da alheri. Muna neman Ubangiji Allah saka muku da alheri, Allah ya kai ku gida lahiya, da kun ka zo lahiya Allah mai shi ku lahiya, daga kun ka taimaka mu Ubangiji Allah ya taimaka muku. Ina ƙoƙari a sa mu, a taimaka mu, a sa mu hannu ga wanga al'amari da Allah ya kaddare mu da shi. Muna ƙoƙari don Allah ku sa mu hannu, Allah ya sa mu hannu, saboda mu sun riga sun mamu walakanci, sun mamu kashin gilla ga mai gida. Ya hita lahiya lau, daga sai na dawo ya tahi, shi kenan, ba mu koma gani ne ba, koma gani ne ba sai.
A ranar da abin ya faru, menene takaitaccen abin da zaki iya faɗa masu kallo na yadda ku kuke hasashen faruwar abin har zuwa da abin ya faru?
Ra asibiti mu daina ya hita gare mu, da ya hita ra asibiti ya zai za ya ɗauran aure, ya hau mashin an ka tai da shi wurin ɗauran aure. To muna nan niya zanne, sai an ka ce mamu duk ga abun ga duk ga askarawa an bazo ga garin ga. Ni hankali na ya tashi, na hita, na ɗauki hijabi, na kama kiran ɗan ɗane, ban samu waya ba. To sai ni iske an ɗauki suriki na wanda na baɗiya an kame, an komo kuma an ɗauki ɗana ɗan yata kuma an iske an ɗauke shi. To don hankali na tashi, yana bai ɗanɗane inda yake in buga mashi in ce to duk inda yake dan Allah ku taimaka ku buga mashi, na ga harkar ga ta ɓaci. Sai na ga alamun tabbas an matsa askarawan ga ko ina an baza su. To ni hankali na riga ya tashi, ina bi ɗan ɗanɗane in faɗa mashi inda yake, ya je inda yake don Allah, duk inda ya je yake don Allah ya lahwa inda duk yake, ya buga mashi ya ce lahwa. To sai ɗan ɗana ya ce man na buga mashi nan mu, ya ce to. To a ƙarshe sai gaya an askarawan ga sun wace, sai gashi kuma an ce gaya can niya an sa an buga mai waya, an ce Lawali Magaji kana ina? Sai ya ce ga yanan tasha. Da dai an ka ce an buga mashi wannan, an ka ce ga yanan tasha, sai an ka iske shi, an ka kame shi. Da an ka kame shi, mun ba mu ma san an kame shi ba, sai dai an ka ce mamu ga can an kame shi, an tahi da shiya, an yi tsahe da shiya. To mu masababin haka nan ɗaya dalilin wanga abu, mun ka ji wanga abu ƙididdig gare mu. To ba mu san mafari ba, ba mu san dalili ba, sai dai mun ka ji an ce an kame mu shi, an tahi da shiya.
A lokacin da aka ɗauke shi, a wace tasha ta ina ce aka ɗauke shi?
Tasha wagga ta Ɗan Goji, tashar Ɗan Goji. Ya ta yi ɗaurin aure.
Nan ko ba kai Tsafe ba kenan?
Eh, nan ne.
Nan cikin
Nan bakin hanya, tasha wagga ta Ɗan
Goji. Tana hanyar shigowa Yandoto kenan?
I, wagga.
Wannan lambar shigowa nan cikin garin Yandoto?
I, waccan tashar, ba wagga ta daji.
Bai ma riga ya tafi Tsafen ba kenan?
Bai ta yi Tsafe ba, nan dai tasha nan ta ɗaurin aure, nan son ka ɗauke shi.
To lokacin da aka Lokacin da su askarawan suka ɗauke shi, akwai wani bayani da ya bayyana cewa na wata tuhuma da suka ɗauke shi a kanta, ko wani dalili da yasa suka ce shine dalilin da yasa suka ɗauke shi a lokacin?
Askarawa son ka ɗauke shi. To ni ba mu da dalilin komi, ba dalilin komi, ban iya gane dalilin da son ka ɗauke shi.
Su wata ɓangaren su da suka kama shi, ba su bayyana cewa sun ɗauke shi ne saboda dalili? Ai idan aka kama mutum zaki ji an ce an ɗauke shi sanadiyya ana bin shi bashi ko wani abu. To su ba su faɗi dalilin da yasa suka ɗauke shi ba a lokacin?
Haka nan dai kawai ya ta yi ɗaurin aure yana zanne, kawai ya tashi ya ta zai ɗan miƙa hanya ta ya ebi ruwa bakin titi, sai gashi an ce askarawa sun kame shi. Ba wani laihin komi, ba komi da komi, kuma ba wani laihi yamma wani ba, balle a ce yama wani laihi. Kuma nan ni ya lahiya lau ya hita nan gare mu, lahiya lau ya hita. Duk abubuwan da za mu yi mun ka gama da mai gidanmu, lahiya lau hita. Kuma sai gashi an ce an kame mama shiya, an askara sun kame mama shi, sun tafi da shiya. To ana nan ana nan, sai gashi an ce dangi ne su tafi, an kame shi. Sai an ka ce dare ya yi, ai ba wani abu za su yi mai ba, su hankura kannan gana shi sai gobe su tahi. Ai kama shi da an ka yi, ai bayani ne, ko da suna ta mahoshi da wani abu su kashe shi. To sai gaya kannan gana shi sai son ka tsaya, ko da sahiya ka waye ya son ka tahi. Ko da son ka tahi, suna ta bincike, suna ta bincike, duk ba a faɗa masu gaskiya abu ba, duk ba a faɗa masu gaskiya komi ba. Ga su tsaye ƙanni nai duk suna ta biɗa, su dai suna biɗa a yi masu bayani, ba a masu bayanin komi ba. Ashe Magaji an riga an kashe shi, an riga an kashe shi, an ɗauke shi an kai mutuwa ran Cahi. To sai nan niya nan suriki na wanda na badiya, sai gashi ya zo nan. Da ya zo nan sai ni ce, "Zainabu, kina ganin ɗan mai gidanki ya dawo wurin harkar ubanki, abba ki tashi ki tahi ki ji wa da an ka yi." Sai ga Zainabu ta dawo. Sai ga 'ya'ya an zo, shi babban ɗa ne in ya zo yana ta kuka nan, shi kuma wanga ya zo ya da talkami ya ce an kashe shi, an kashe shi, an kashe shi. Kawai haka na an kashe shi, an kashe shi. Ƙanne ne sun kashe, a'a, ba a kashe shi ba, ai can wurin sun ka hito, su ba su san da tabbacin an kashe shi ba. Duk dai sun tafi wurin nan dai a zana a yi magana su ga ɗan uwansu, ba su gane shi ba. Ashe an kashe Magaji, an ɗauke shi an kai mutuwari. To sai
Kafin rasuwar marigayi, mata nawa ne yake da su?
Mu huɗu muke.
Ku huɗu kuke laune da tare da shi?
Eh, mu huɗu.
Kuma ku ne waɗanda kuke mashi takaba a halin yanzu a matsayin matan shi?
Eh.
'Ya'yan shi nawa?
'Ya'yan shi 23.
Ya kuke gudanar da rayuwa a halin yanzu?
To rayuwa dai sai a hankali.
Ta ɓangaren abin da shi al'amuran yau da kullum da ɗaukar nauyin rayuwa misali. Ya kuke gudanar da rayuwa?
To da yau da gobe sai Allah. Lalle yau da gobe sai Allah.
Akwai gudunmawar da kuke samu ta ɓangaren 'yan uwa da abokan arziki, ko kuma ta ɓangaren gwamnati, ko kuma wasu hukumomi da suke gudanar da bincike akan irin waɗannan abubuwa koko?
To da 'yan uwa ne dai suna taimakawa. 'Yan uwan shi suna yi iyaka bakin ƙoƙarin su. Amma dai gwamnatin mu dai kam ba mu ga abin da ta ba mu ba. Gwamnati ba abin da ta ba mu, sai dai dangi ne da ɗiya ne su ka taimaka mamu.
Ta ɓangaren bincike, wani bayani kuke da shi ta ɓangaren hukumomi dangane da abin da ake gudanar da bincike akan sha'anin shi wannan lamari da ya auku?
Sha'ani da ya auku?
Ta ɓangaren hukumomi, wani bayani kuke da shi na tabbacin cewa za a kwato haƙƙi ko makamancin haka?
To mu ba mu da takamaiman wani abun ga, amma dai an ce dai ana nan ana ta yi. Gwamnati tana nan ta sa hannu ta taimaka mamu. Allah ya taimaka mamu. Don Allah mun gode, mun gode. A ciwo mamu haƙƙin Magaji da an ka zo an ka kame shi ba da wani laifi ba, ba wani abu yamma wani ba. Haka nan dai daga ya hita ya ta ɗaurin aure an kame shi an kashe mamu shiya.
Duba da irin ƙoƙarin da jami'an tsaron da kamar da kika faɗa da gwamnati suna yi, A wace jinjina zaki ma ita hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, DSS da sauran duk hukumomin tsaro da suka sa ido da ita gwamnati akan wannan abu? Wace godiya zaki ka cokam gare su akan wannan abu na ganin cewa an kama wanda ake zargi ko ake tuhuma da laifin, ana gudanar da bincike? Wace godiya zaki gare su, kuma kina ganin cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu na ganin cewa za a tabbatar da adalci ko kaka?
Akwai adalci, lalle akwai adalci, saboda mun gode, mun gode ma gwamnati, mun gode ma ƙungiya 'yan sanda da sun ka taimaka mamu. Allah ya taimaka mamu, za su iba mamu haƙƙin Magaji. Mun gode, Allah saka muku da alheri, Allah shi biya muku da buƙata. Wallahi mun gode.
To, muna godiya sosai, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin Allah.